To madalla, barkamar dawowa a cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Sunana Yahaya Hassan Iyatawa da zan jagoranci wannan shiri. Kuma a cikin ɗakin watsa shirye-shiryen mu kai tsaye muna tare da Kamal Nasir, wanda mai sharhi ne akan al'amuran da kullum. Kamal Nasir, muna maka barka da shigowa cikin filin.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To kamar kai tsaye za mu tsunduma cikin shirye-shiryen mu akan wasu muhimman batutuwa. Za mu fara da wato bayanin da gwamnan jihar Gombe ya yi, ya bayyana cewar gwamnatin tarayyar Najeriya ta riga ta amince da mafi ƙarancin albashi na naira 70,000, amma ya bayyana cewar jihar Gombe ba ta da ƙarfin da za ta biya wannan mafi ƙarancin albashi na 70,000. Za ta je ta zanna ta ga nawa za ta iya biya. Kuma ya kara cewa ya san mafi yawanci a jihohi ma, wasu sauran jihohin haka abin yake, su ma ba za su iya biyan wannan 70,000 ba, inda ya ba da misali da cewa na 30,000 30,000 ma har yanzu akwai jihohin da ba su biyan 30,000 mafi ƙarancin albashi. Ka ji bayanan da ya mi ka fahimta daga cikin abin da ya bayyana?
To, assalamu alaikum. Gaskiyan magana, gwamnan jihar Gombe bai yi wa kanshi adalci ba. Don su talakawa sun mai adalci, sun da sun zaɓe shi karo na ɗaya, karo na biyu, sun kyautata mai zato, tunanin cewa in ya zo zai taimaka musamman ga ma'aikata, saboda jihar Gombe kamar jiha ce duk da dai akwai 'yan kasuwa, amma yawancin mazauna ko mutanen da suke abubuwa ma'aikata ne. Idan ka ɗauki jihar Zamfara, jihar Nasarawa, jihar Yobe a arewa kenan, Da Borno, duk sun ce za su iya biya.
da Borno.
Gwamnonin sun yadda za su iya biyan wannan.
Ko da yake ba mu ji na Borno ba. Shi Borno, yadda muke samun rahoto, har yanzu ba a biyan na 30,000.
Ya a'a, shi Zulum ya zo ya to ya haɗu cewa lalle lalle sanda ya zo akwai wasu wanda ba a biya, amma ya ɗaga su gaba ɗaya, ya hito ya faɗi a abin nan cewa zai biya 30,000. Kuma yanzu wannan kafin a yarda da 70,000 ɗin nan, an yi ta turka-turka, an yi ta turka-turka. Akwai wasu majiyoyi wanda ba su tabbata ba cewa gwamnatin tarayya da ta yi niyyar ta ba da naira 115,000 ne ko 105, amma su gwamnonin su suka zo suka takura, suka ce dole sai dai a mai da shi 70,000. To kuma an ce za a yadda a biya 70,000 ɗin nan, me nashi na cewa shi ba zai iya ba? Kuma ai gwamnatin tarayya ta hito ta ce idan ba za su iya biya ba, da ma'aikatan ƙananan hukumomi da na jihohi duk a dawo da albashinsu, gwamnatin tarayya a yi central payroll guda ɗaya. In gaskiya yake so, ba da wata manufa ba, me zai hana ya bai da a dawo da wannan albashi, ya dawo central din? Su kaga wannan kawai son zuciya ne da kuma
Amma ba ganin ko da za a ce an zaɓe shi a jihar Gombe, ya duba ya ga nawa ce lalitar jihar, nawa kuma ne hidimomi manya-manyan ayyuka da za a yi mana al'umma baki ɗaya, ba wai ma'aikatan gwamnati kawai. Tuna wato lalita ta jiha ba tana biyan ma'aikata ba ne kawai, akwai wanda su ba ma ma'aikata ba ne kuma suna da haƙƙi cikin wannan baitul mali ta jihar Gombe. Shi yasa ya duba ya gani nawa ne zai ware manyan ayyuka wanda kowa da kowa zai amfana a matakin jiha, nawa ne kuma albashin ma'aikata.
To ai sai adalci, sai ya faɗi abu guda ɗaya: nawa yake ansowa a gwamnatin tarayya a kuɗin ɗauni da ake bashi kowane wata, nawa kuma yake tarawa a cikin gida, internally generated revenue na harajoji da sauransu da yake ansa, sannan kuma nawa ne yake biya na ma'aikatan, sannan kuma nawa ya ware zai yi aika aikan, nawa ce zai yi, nawa ne ake samu, biliyon
nawa suka rage.
Nawa suka rage. Sai a gani shin za su ishe shi ya aikin koko ba za su ishe shi ba. In yana so ya kanshi adalci, sai zo ya ce misali wannan watan Julai gwamnatin tarayya ta ba mu naira 10, kuma albashin in aka biya 70,000 70 misali, naira zan maimakon naira zan biya naira 9 ko kuma naira 8 ciki, ban yadda ba. Inda da gaske yake yi, ya huɗu exactly. Yanzu dai mu muna gani ai duk kowane wata aka yi taron masu ruwa da tsaki wajen rabon ɗaunin arziki da ake cewa FAAC meeting, ana faɗin kowace jiha an bata kaza, kowace jiha an bata kaza, kowace jiha. A watan da ya wuce na June, nawa biliyan nawa aka bashi? Sai ya zo ya faɗi tsakanin shi da Allah nawa ya biya albashi, kuma nawa suka rage, kuma wannan watan July nawa aka bashi. Sannan kuma su yana ɗaya daga cikin gwamnonin da suka yi gaba-gaba wajen izzara gwamnatin tarayya na magana a cire tallafin mai a ba su kuɗin. To yanzu wannan kuɗin da ake ba su, me suka yi da su? Shi shugaban ƙasa ya ce maganin cire tallafi na raɗaɗi da za a yi, kowace jiha ya bata biliyan 50 50, ko ba haka ya ce?
Biliyan 5 5.
Biyar biyar ne?
Eh, na tallafi da aka ba da.
To, biliyan 5 5 akan cewa su me aka yi da wa'innan kuɗin? Akwai kuɗaɗe, harajoji iri iri iri, nau'uka da ake ansa a jihar Gombe wanda ake sa wanda jihar tana samun kuɗin shiga ta nan wurin. Me aka yi da su?
Harajin cikin gida na jihar.
Eh, me aka yi da su? To amma ai mutanen, na ji daɗi a jihar Gombe an yi natsatsiyar
Zanga-zanga.
Zanga-zanga ta lumana ta nuna cewa ba a yadda da abin da ya haɗi ba.
Kana ganin zanga-zanga ta yi tasiri jihar Gombe, irin yadda mutane suka fita?
Ƙwarai mako ta yi tasiri, saboda in ka kalla yadda mutane suka taru a ƙofar gidan gwamnati kuma ba a kashe ko ɗan tsako ba, duk duniya ta gani, ta nuna cewa lalle lalle sun yadda ana zalunta su kuma sun hito su nemi 'yancin su.
Amma magana albashin nan, me yasa kake ganin gwamnoni kamar suka ta kawo suka hana gwamnatin tarayya ta biya albashin ₦105,000? Kuma ya kake ganin gwamnoni suna kallon kima ta aikin gwamnati a matakin jihohi?
A'a, wannan abu ne suke yi a zahirin gaskiya ba wai ana yi ba ne ba domin ci gaban al'umma, suna yi ne don son zuciyarsu. Yawa yawan gwamnonin nan, yawa yawan gwamnonin nan ba wai tunanin meye al'umma za ta amfana ba, menene kuma zai kawo ci gaba da jiha. A'a, suna yi ne kawai na tunanin ya za a yi su su ƙara yawan abin da suka saba yi.
Kamar ya?
Na gwawurar dukiyar al'umma kawai abin kenan. Za ka ga gwamna ɗaya yana tafiya da wajen mota 20, wani 30, shi ɗaya fa.
'Yan tawagashi.
'Yan tawagashi. To yanzu in ka ɗauki kuɗin man motocin kaɗai, nawa za a kashe? Sannan kuma idan ka ɗauki ɗawainiyar da za a yi wa waɗanda suke cikin motocin, nawa za a kashe? Sannan kuma idan ka waiga ka waigo, nawa ne ake kashewa banda na zahirin na waɗanda su kuma za su kayi nayi a cikin wannan tahiya? Kuma babu wani gwamna a ƙasar nan da zaka je ka same shi ya zauna cikin jihar shi tun daga ranar Litinin har zuwa Juma'a Bai bar jihar ba.
bai bar jihar ba.
Dole kawai ya zama masu wata al'ada ne, kawai za su riƙa tahiya ne.
Kullum suna saman jirgi.
Suna saman jirgi ko kuma suna kan hanyar da mota. In sun hau jirgin ma, 'yan tawagar shi za su tahi a ƙasa, su je su ɗauke shi a hilin jirgi zuwa inda za a.
Mu dawo gwamnatin tarayya da ta amince da ₦70,000 ɗin mafi ƙarancin albashi. Ya ake ganin kima ta 70,000 a matsayin albashi mafi karanci na ƙasa baki ɗaya?
To ai wannan wani abu ne wanda in za a faɗi gaskiyar magana an san cewa ba a yi adalci ba ga ma'aikatan Najeriya. Ka ba mutum ₦70,000 ka ce zai rayu, bayan ga ƙirƙirar matsaloli da aka ƙirƙira wa mutane akan kuɗin. Saboda idan ka ɗauki ₦70,000 ɗin nan, in ka buga ta a dala, nawa take?
Ba ta kai ko dala 1 ba kenan.
A ba dala 1 ba, ta kai dala kamar 38 ne ko wani abu makamancin haka.
Ba ta kai dala 100 ba nake so in ce.
Ba ta kai ba, dala 38 ne ko wani abu makamancin haka. Amma a da lokacin da aka ƙara albashi ya koma ₦30,000, a lokacin nan In ka buga shi a dala, wajen dala 200 ne ko kuma makamancin haka.
Kimar dala.
To yanzu duk abin da ake ana ɗora shi akan dala, saboda gwamnatin ta yarda cewa eh, ita kuɗin ta ba su da wani muhimmanci. An karya darajar kuɗin, an ɗaga wancan. Kuma duk abin da za a so a ƙasar nan, duk abin da za a yi amfani da shi, da dalar ne za a yi amfani da shi. To in ka ɗauki mutum ka bashi ₦70,000.
Kusan ana cewa za mu ɗan taka, to masu kallon mu kuɗin jira mu kaɗan, muna dawowa. Tuma da labar kamar dawa da fatan za a gafarci mu. Yanzu ko kai tsaye za mu ci gaba da inda muka tsaya. Hajji Kamal, kafin mu ci wannan ɗan takaitaccen hutu, ka bayyana cewar ₦70,000 kamar an zalunci ma'aikacin Najeriya ne. Ita kuma gwamnati iya abu da ta shata kenan bayan ta tuntuɓi masana a ɓangare daban-daban ta ƙayyade wannan albashi ₦70,000. Me za ka ce?
To ai kamar yadda na faɗi da farko ɗin ɗazu ya tawa, wannan abu ne kawai na zalunci. Ba an yi ba ne ba don neman adalci kuma don neman maslaha ta al'umma. Duk abin da za a yi a rayuwar Najeriya nan a yanzu ana alakanta shi ne da dala. Dalar nan da ita ake amfani wajen yin kasafin kuɗi gaba ɗaya, da ita ake amfani wajen mizanin
Ita ke farashin duk wani abun buƙata.
Kayan masarufi na yau da kullum, dole da ita ake abin nan, saboda komi shigo da shi ake.
Bukata.
Amma kuma shi ma'aikacin da ya kamata a kimanta albashin shi da dala, sai aka kimanta shi da naira, wadda sun riga sun kashe naira na naira 70,000 ba za ta iya sai ma ko da buhun shinkafa ba a yanzu da magana da ake yi.
Me yasa ka ce an kashe naira?
Saboda kaga ai yana ɗaya daga cikin matsalolin da ita wannan gwamnatin ta yi daga zuwanta, ba tare da shiga ofis ba, tare da sun yi bincike ba, suka ce sun rugurguza naira.
Ta nema ma kanta farashi.
Ta nema wa kanta farashi, wanda kuma baka tanaji abin da ita naira za ta kawo, za ta hidda ba, Ta kare kanta da shi ba.
Za ta kare kanta.
Ba su yi wannan ba, sai suka sake ta haka nan ga lalala suke nan, sai ta zama abin kawai kyan wallami, kowa ya zo ya buga.
Aka ce kamar haɗin kwai da duci kenan.
Eh, haka aka yi. Sauran ƙasashe yanzu, misali, akwai ƙasashe irin su Afirka ta Kudu da wasu ƙasashe wanda suke da ma'adanai irin kwatankwacin wanda muke da shi. Da suka tashi kuɗinsu, sai suka ce to kuɗinsu sun sanya shi ya zama backed by gold, watakan zinari ya zama shine wanda yake yake taushe baya, yake kimanta, yake ba shi daraja.
kimanta,
Akwai wani lokaci can, barin dan kauce kaɗan in dan jawo hankalin ka da masu kallo. Gwamnan jihar Zamfara,
Bello Matawalle ko Dauda Lawal?
Ba shi ba, wanda ya zo kafin shi.
Wanda Abdulaziz Yari.
Abdulaziz Yari. Wata rana wani cikin gwamnonin kudu ya ma gwamnonin arewa gori cewa me suke da shi, su suke kawo abin da ake abin nan ɗin tattalin arzikin Najeriya, don haka su ma su nuna suna da wani abu. Sai ya je ce to duk waɗanda suke yin iba ma'adanai a jihar shi, yan kwaranda da yan zinariya, ya ce duk wanda ya ebo ya kawo, gwamnatin jiha za ta siya yanda ake saidawa a kasuwa. Wanda kuma a lokacin gaskiya ni har yanzu kuma ban ga wani gwamna da zai iya cewa wannan abun, ko wani mutum ma ya ce wannan abun ba daidai ba ne ba. Kuɗin da aka bashi na wani wata guda, sai ya raba biyu kawai, sai je so zinari da shi na jihar shi, sai ya kawo Central Bank, ya ce to wannan zinarin a ajiye min shi, mallakin jihar Zamfara ne, tunda gwamnoni suna da wannan ikon, suna da wannan damai. Sai aka yi ta ihu, a ya za ya ce a'a, kun ce mu kawo abin da muke da shi, ni abin da nake da shi a jiha ta zinari ne, gashi, don haka ajiye mu. Yanzu don girman Allah, idan da a ce za a ware kuɗi ana siyan zinarin ana tara shi, shine kuɗi waɗanda bayan da za a yi ya ruguje. Kuma ƙasashen duniyar nan za su yadda cewa eh, in kai backing ɗin kuɗinka da gold, dole ne su samu daraja. Don me gwamnatin tarayya ba za ta yi haka ba? Ɗaya kenan. Na biyu, hanyar da ake bi wajen ƙara kasara da kuma gurgunta naira nan shine su abubuwa da ake a waje, musamman tataccen man fetur. To tataccen man fetur ɗin nan
Yanzu za a yi kasuwanci na ƙasa da ƙasa, sai an karya darajar naira an shigo da kaya.
Sai an shigo da su.
Wannan shine sa kake ganin 70,000 bata isa mafi ƙarancin albashi ba?
Ba za ta isa ba ai. Shine din nake baka misalan ai. Idan ka ba da 70,000, to dala nawa kenan? 30 ne da wani abu ha. Me yasa ya ba za
ka kai dala 100 kwara ɗaya ba, ko rabi ma ba ta
yi. Ba ta kai ba. Dala ɗaya yanzu naira 1,600 ne da wani abu ma. To in ka buga shi so in ka raba shi 70, nawa za ta baka? 30 da wani abu.
To ya kai ganin makoman aikin gwamnati da kima shi?
An ci gaba ne, an buɗe hanya ne kawai sauran ma'aikatan gwamnati da ake zargi da wawura su ci gaba da wawura, saboda ai ba za ka aje
wanda kuma ba su wara su ki aikin kenan.
Wanda ba za su yi wawura ba. To ai in kai baka aikin ba, ka wawura ne, saboda ka ci haƙƙin da ba naka ba. An ce za ka yi aiki a naira 70,000, ka yadda ka ce za ka yi din, amma kuma daga ƙarshe ba za ka iya yin aikin ba saboda ba ka da ikon yi.
Bai yiwuwa ma.
Bai yiwuwa a gare ka, dole sai ka je ka yi wani abu. To in wannan abin da kai shi kuma haramun ne a doka.
To sau da kuma masu kallon cewa kamar lokacin da ita ƙungiyar kwadago ta matsa matsa sai an ba da kamar 600,000 ko 250,000, sai jama'a su ta magana su wa'anda ba su da albashin su wani tanadi aka yi masu, ya ake ba mi za ka ce ga masu wannan ra'ayi na ganin wai bai kamata a ce an sa kuɗi da yawa ba ga ma'aikatan gwamnati?
Ai ka san rashin fahimta yadda al'amura suke gudana a zahiri. Su wa'annan 'yan kaɗan ɗin da ake ba kuɗin da yawa, ai su suke nemo kuɗin da yawa, sai sun yi aikin ne.
An ba su kuɗin da yawa.
Sai sun yi aikin sannan kuɗin gaba ɗayansa za su taru.
Saboda dole he ma'aikacin gidan mai yayi aiki, sai lokaci dole ma'aikacin gwamnati yayi aiki, sai ma'aikacin jarida yayi aiki, sai ma'aikacin asibiti yayi aiki, sai ma'aikacin komi yayi aiki, sannan za a tashi. Dama haka abin yake. Sannan sauran jama'a su kuma su amfana da wannan aikin da mutanen suka yi. Don haka wanda ya aiki, dan me ba za ka biya shi ba?
Kuma akwai abin da ake kawo money in circulation, in an ba da kuɗin kila za su shiga kasuwa.
In an ba da kuɗin dole ne wannan ai shi ɗin in ka bashi kuɗin ai ba zuwa zai taskance su ba. In ya ɗauki kuɗin nan zai tafi kasuwa. Akwai 'yan kasuwa, su suka yi kowa yawa, don haka su za su amfana don an kawo kuɗin nan. Sauran mutanen da ba sa kasuwanci suna noma, su ma kuma za su amfana, saboda su 'yan kasuwa za su siya hannun su, kuma ma'aikata za su siya hannun 'yan kasuwa. Don haka waye bai ci riba akan abin ba?
To ina ganin bari mu je ga batu na biyu da za mu duba, wanda yanzu haka shi ke kan ɗauko hankali. Haji, kamar yanzu haka Najeriya da ta ɓarke da zanga-zanga jihohi baki ɗaya, ana ta shirye-shirye, an kaga yadda abubuwa suka fara. Amma bari mu kalli babbar buƙatar, wadda shine magana cire tallafin man fetur. Kusan za mu iya cewa shi ya kawo mu ga halin da muke ciki a yanzu. Ka san dalilin da ya sa gwamnatin shugaba Tinubu ta cire tallafin mai. Har yanzu 'yan Najeriya na ci gaba da kalubalanta ita wannan gwamnati, dan mene ne, dan mene ne ta cire wannan tallafin mai? Ka san lokacin tallafin man nan, mu dan kuma baya kaɗan, akalla duk rana sadda ake biyan tallafin nan an ce muna shan lita miliyan 67 wanda ana biyan mata tallafin man. Akwai kuma an bayyana cewa kusan man da ake smuggling ɗin shi daga Najeriya ya kai lita biliyan 1 a shekara, wanda kusan ana smuggling, kuma Najeriya ta biya mai tallafin mai. Tallafin man nan yana laƙuma kuɗi ba 'yan kaɗan ba game da biya, wanda kusan ba wata gwamnati za ta iya ci gaba da biyan shi. Me yasa gani 'yan Najeriya ba su kallon irin wannan ƙalubale da ke tattare da biyan tallafin mai? Har yanzu kullum suke ganin laifin gwamnati da ta cire wannan tallafi, duk da cewar ana mata ƙarya duk rana ana shanye lita miliyan 67 wadda take biya mata tallafin mai, ga kuma 'yan fasa ƙwauri da ke smuggling ɗin man ana fita da shi, kuma gwamnatin Najeriya ta so daga ƙasashen Turai ta biya mai tallafin mai. Duk baka ji mu 'yan ƙasa muna kallon wannan a matsayin uzuri? Me za ka ci game da haka?
To da Allah kai mun wani uzuri a nan wurin. Wannan magana taka ni ban yarda da kai ba.
Amma ka san haka ne.
A haka dai ake cewa, amma ba haka ne ba. Haka dai ake cewa. Yi haƙuri, bari in dawo kawo hujjata sai ka abin nan. A Najeriya nan ana yin wani abu wanda ake cewa oil swap, aka kirkiro shi tun lokacin Jonathan. Buhari ya zo kuma ya ci gaba da shi, irin abin da ake cewa da Hausa
ba ni gishiri
in ba manda. Aka ce ai ba siyan mai za mu riƙa yi ba, ba sota ta can man za mu riƙa yi ba. Duk da cewa fa muna da matatun da gangan aka ba su su aiki. Aka riƙa cewa ba ni gishiri in baka manda, za mu ɗauki mai ne ɗanyen mai mu ba da a ba mu tatacce don 'yan ƙasa su amfana. To kaga maganar a ce an ba da wani tallafi ta nan wurin bata taso ba. Ɗaya kenan. Na biyu, sanda aka tashi yanzu a tsarin yadda ake gudanar da harkar mai a Najeriya, akwai kamfani ɗaya wanda kuma ana ganin ana alakanta kamfanin nan da shi shugaban ƙasa mai kai a yanzu, shine Oando. Oando ɗin nan shine largest importer na refined tataccen mai da ake shigowa da shi, wanda ya hada da diesel, kerosene, aviation da shi
mai PMS. Kowane nau'i dai na mai.
To a daidai wannan lokacin sai ita kamfanin Oando sai ta sai kamfanin Agip. Agip kuma a Najeriya nan a yanzu shine largest exporter na crude oil. To shikenan, yanzu nan sai kana ji shugaban rukunin kamfanonin Dangote ya ce ai akwai wata
Kafin mu je na haji, kawai ina so da kwai
Ai dan wannan magana tana da alaƙa da wacce da zan je kai.
Da kwai wannan magana, amma kalli ya kamata a yi gwamnatin shugaba Tinubu uzuri.
Ai uzurin
ce duk rana ana sha lita miliyan
Zan dawo akan nan din, ya haƙuri. Na ɗauko wannan don saboda in magana da in na faɗi na ta inda zan faɗi din za ka ƙara mun tambaya, a'a ba haka ba ne ba. To wannan kuɗin da ake koko wannan mai Agip da take ɗaukan mai ta je ta kai da suna an ji tacewa, sannan kuma ita Oando ta je ta siyo a Malta ta kawo wa Najeriya. Sannan a nan cikin gidan ma ba a ƙyale haka nan ba, sai kuma Oando ta je ta sai shiya a kamfanin NNPC, NNPC Retail. Duk inda wani gidan mai Oando yake yanzu kaga an mai da shi NNPC.
NNPC.
So wannan dalilin sayan NNPC Retail da Oando suka yi ya sanya su ne suka fi kowa yawan gidajen mai, don haka su ne za su je su ɗauki mai a matsayinsu na Agip su kai duniya can a tato. Oando kuma ta je ta so a matsayinta na NNPC Retail, sannan kuma ta zo cikin ƙasa ta rarrabawa talakawa. So ka ga maganar a ce wai ana wani tallafi ba gaskiya ba ne ba. Maganar lita 70 da miliyan 70 ko 60 da ake cewa, wannan labari ne. An kalubalance su, shin mota nawa ke a Najeriya? Inda suna da hakikanin yawan litar da ake sha a kullum, to ya kamata a ce suna da hakikanin yawan abubuwan da ke amfani da su. In kuma an ce Yawwa, in kuma an ce ana shiga da shi ne, shin saboda Allah haƙƙin waye ya kare iyakar da a hana smuggle din?
Rijista ta ababen hawa da ke akwai.
Yanzu Nijar ai tana da mai. A yanzu maganar da nake, diesel ɗinta ya hina mu sauƙi. Me ya sanya su ba su yi kuka da cewa ana shigo da shi ta ɓarauniyar hanya ba?
To ai mu muna da arziki, mun wuce mu je wata ƙasa a ce mu wasu smuggle, sai dai ƙasa, sai dai a kwasa daga nan.
Amma muke zuwa mu yi smuggle ɗin shinkafa, muke yi smuggle ɗin shinkafa.
To ai take ba mu da ita.
A shinkafa ba mu da ita a Najeriya?
To ina take?
Ok.
Ai ɗanyen mai gare mu mu. Kowa, duk wanda ya san Najeriya, an san ƙasa ce mai albarkatun man fetur, mai ɗanyen mai. Ba a taɓa kiran Najeriya ba a ce ƙasa ce wadda ke ta yi fice, ta yi zarra akan harkar noman shinkafa, amma ko duk duniya ta san Najeriya da ɗanyen mai mai kyau. To don haka shi gare mu, shi yasa shi
To ai ba ɗanyen man ake hiddawa ba. Ita gwamnatin tarayya bata ce ɗanyen man ta ake hiddawa ba a yanzu. Ba a ce banda masu sata, in dai wanda ake amfani da shi a cikin ƙasa ne, ba a ce ɗanyen mai ne ba. Cewa aka yi wai man fetur ɗin da mu muke sha wai yana zirarewa. Kuma man fetur ɗin na ai ba a Najeriya kawo shi ake kamar yadda ake kawo shinkafa Nijar. Ai ba Nijar ke noma shinkafa ba, kawo mata ita ake yi, kuma ake zuwa a shigo da ita Najeriya. Amma yanzu ita Nijar ɗin tana da diesel wanda ya yi na Najeriya sauƙi. Me ya sanya ba su kukan cewa ana yin smuggle ba?
To da yake dai kwanan nan ya samu, ba mamaki kila nan gaba wasu zashi, amma dai ya kamata ka kalla ka ga cewa bai kamata a ce an yi ma gwamnatin shugaba Tinubu uzuri ba na magana cire tallafin mai, in ka diba kamaya maya da ke tattare da wannan cire tallafin mai. Kuma kowane ɗan takara da ya takarar shugaban kasa a zaɓen shekarar 2023 ya sha alwashin cewa zai cire wannan tallafin mai, amma har yanzu ana ganin laifin gwamnatin shugaba Tinubu cire tallafin mai.
Yawwa, mu koma ta wannan ɓangaren. Shi a tsari na rayuwa gaba ɗaya, baka ba da labarin abin da ke cikin ɗaki in baka shige shi ba.
In kana da sani ba, in ka sani ba.
Ya za a yi ka san abin da baka shiga ba? Ai sai ka shiga a matsayinka na bako shine zaka gane cewa akwai gado da kujera da tabarma. Amma shi da ya zo yana hilin rantsarwa fa, bai ho shiga ofis ba, bai taɓa yin aikin komi ba a matsayin shi na shugaban ƙasa, shine hiddo ya ce ya cire tallafi, wanda a lokacin nan wani hujja, wani uzuri yake da shi? Yayi alkawari yana kamfen cewa
In haka ne yanzu ko kai ba ka nusa irin badakala da ke faruwa ba, duk ka ba abin da baka sani ba game da harkokin mai, irin badakar da ake tauka. Don haka ka san inda kura take, ka san inda matsala take. Daga nan ma zaka ce kaza da kaza shine matsala. Ba a cewa shugaba Tinubu bai san halin da ƙasar nan take ciki ba kafin ya zama shugaban ƙasa. To don haka cire tallafin mai abe zai zama ƙalubale.
To ai tallafin
Kai ka san irin kamaya maya da irin cin hanci da rashawa da almundana da ta baibaye harkar mai a Najeriya, wanda ana ganin duk 'yan takarar nan, Atiku da Peter Obi da sun manyan 'yan takarar, zai sha alwashin za su cire. Shugaba Tinubu ya nasara ya zo ya cire, amma har yanzu ana ganin bai daidai ba, bayan kuma duk an san duk lokacin 'yan kasa sun yarda cewa ana yin cin hanci da rashawa game da harkar mai.
To abin da nake ƙoƙari in, alhamdulillah, sorry, abin da nake ƙoƙari in haɗi a nan wurin, wanda na ga kamar kila ko kana jin tsoro in haɗe shi ne, shine gaskiyar magana. Babu tallafin, ai ba shi, ƙarya ce, kamiyamiya ce ma'aikatan su NNPC din suke yi. Yanzu asirinsu ne zai tona ai, saboda Dangote ya ce zai abin nan, sun san cewa magana tallafin za ta hito. Kuma shi din shugaba Tinubu, da kamar yadda na haɗi maka, ai tun da shike da kamfanin Oando ya sani in akwai tallafin, ya sani in ma babu ya sani. Maimakon ya ce ya cire tallafi, sai ya ce ya dakatar da kamiyamiyar da ake, wanda zai iya yi. Idan kuma aka dakatar da wannan kamiyamiyar, man zai sauka. In aka hito da gaskiyar lamari, man zai sauka. Abban mutane su sakata su wala shine ba za a bari ba. San haka shi kuma tunda yana cin riba akan abun ba zai damu ba, sai hito yayi wannan abun. A yanzu shi da kanshi, to bari in maida tambaya a kanka, kai da kace ka cire abu ba shi, kuma mai dawo da shi?
To abin zai fi ƙarfin 'yan ƙasa. Da haka iya kuɗin da gwamnati yanzu za ta iya zuba, ko yanzu abin da ake cewa landing cost, ko yanzu man fetur ya kai lita 1,300 da wani abu yadda yake zuwa, amma saboda ganin tasiri da tallafin man ke da ciki, aka turke farashin ya zama 617. Shi yasa ake ci gaba da biya. Ko kana ganin ya kamata a ce an sake shi kawai yanzu a ringa sai da 1,300?
To ai kamar yadda na haɗi maka, kai a yi haƙuri mu koma waccan magana da muka taso, ita ce ta jawo wannan matsalar. Ai naira 1,300 da ake magana yanzu ya kai landing cost ɗin, ai abin da ya jawo shi saboda lalacewar naira ne. Wa ya lalata naira shi?
Darajar naira kake.
Darajar naira da aka kashe aka ɗaga dala shine dalilin da ya sanya manya kai haka. Inda an maido da naira, inda yanzu misali da a ce sanda ya zo hau gwamnatin nan dala tana naira 400 a farashin gwamnati, an riƙe ta a haka, maimakon take 1,600, yanzu nawa ne landing cost ɗin man zai kasance? Zai kasance wajen ɗari da 200 ko kuma 250. To a lokacin nan in kai haka dan ka ce ka cire shi kenan, ba wanda zai. Shugaba Janar, mai girma shugaba Janar Muhammadu Buhari, ai da ya zo ya cire tallafi, yan ƙasa ma suka goyi bayan shi. Duk daga baya dai aka zo aka gane cewa wata bululuɓa ce ya shi ma, amma an goyi bayan shi. Amma duk sauran shugabannin da suka gabace shi, Tinubu da shi Buhari, su suka riƙa jagoranta 'yan ƙasa suna yin zanga-zanga akan an ƙara kuɗin mai a nan ƙasa. Ƙanana ina nan ya yi kwatankwacin irin zanga-zangar da ake mai yanzu, ya yi ma sauran shugabanni irinta.
To amma mu duba irin shirye-shirye shi shugaba Tinubu hito da su daban-daban daban-daban game da cire tallafin mai. Bayan an cire, ya ɗauki biliyan 5 5 ya ba gwamnonin jihohi, ya ɗauki tirelar shinkafa kusan tirela guda 20, 20 truck, kowace jiha an ba ta dangane a rage raɗaɗi. Ya sha alwashin zai inganta ɓangaren ilimi da kuɗaɗen da aka cire ta subsidy, za a inganta ɓangaren sufuri, za a inganta ɓangaren kiwon lafiya, za a samar da tsaron ƙasa, duka bayan cire wannan tallafi. Kana bibiya kana gani, tun bayan cire tallafin nan a wata biyun farko kawai ya ce an tara kuɗi kusan naira tiriliyan 2 da cire tallafi din, wanda ake ganin za a tunkari matsalar kiwon lafiya, harkokin ilimi, matsalar tsaro, ga kuma biliyan 5 da aka raba gwamnonin jihohi, ga yanzu buhunan shinkafa da ake. Shugaba Tinubu bai hitar silba ga 'yan Najeriya, don haka babu dalilin su zanga-zanga in ka kalli irin abubuwan da ya yi bayan ya cire tallafin mai.
Bari mu fara da maganar naira biliyan 5. Gwamnonin jihohin nan ana ba su naira, babu wata jiha duk in aka yi kasan ɗauni na wata-wata da ake ba su ƙasa da naira biliyan 50 in ka hada da kuɗaɗen ƙananan hukumi da nasu wanda yake zuwa lalita su. Kai da ake ba naira biliyan 50 misali, dan an zo an baka naira biliyan 5, taimakon ka aka yi?
A ai wannan
Talakawa misali, ka ɗauki jiha Kano, mutum miliyan nawa ne?
17 ake ce.
Saboda Allah da Annabi, in ka raba naira biliyan 5 ga mutum miliyan 17, wani ya san an kawo wani abu?
To ai dama ga wancan kullum suna zuwa, wannan kuma za a tunkari matsalar da
Matsalar wacce za a tunkara? Shin aka ɗauke
an ce abinci ne kawai ya fi tsada bayan cire tallafin man fetur, sai a tunkari matsalar wannan.
Naira biliyan 5 ɗin, na yadda da magana ka cewa abinci ya tsada. Ka ɗauki abinci ka so a yanzu da ake sai da shinkafa, wannan buhu nawa za ta sayi ta shinkafa, ko buhu nawa na masara ko dawa za ta siya? Naira biliyan 5 wanda zai gewaye jihar Kano. Yanzu misali ka ɗauki wannan tirelar da aka kawo, tirela
20 20.
20 20. To kaga in ma za ka ce ka yi adalci, ka ce to kowace ƙaramar hukuma ka bata tirela ɗaya, su suna da ƙananan hukumi 44, sai ka yaya ta nan wurin.
To ai ita ma gwamnatin jiha tana da kuɗi cikin aljihunta.
To amma yanzu adalci ne ka ɗauki tirela 20 ka kai Kano, ka ɗauki tirela 20 ka kai Bayelsa? Ɗaya kenan. Na biyu kuma, idan ka kalli kuɗin da ya ce ya tara, naira tiriliyan nawa?
Tiriliyan 2 a wata biyun farko kawai, duk wata ana tara.
A watan To kaga in ka yanzu wata biyun farko tiriliyan 2, to in ka ɗauki yanzu an yi shekara guda jim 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 yana kai, sai ka ɗauki wata biyu so shida kenan, yanzu kaga ana tiriliyan 12. To in ana tiriliyan 12, ka ɗauki biliyan 2, da Allah ko za mu koma aji ne a haɗi mana bambancin tiriliyan da biliyan, saboda in ka ɗauki ka ba biliyan biyar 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 so 36, nawa za su kama kenan? Nawa za su kama?
Ba su kai tiriliyan ko rabi ko rabin.
Sun kai ko biliyan 100 ba su kai ba. Biliyan 100 ba su kai ba.
Amma
Ko ka ce biliyan 120, to kai kuma da tiriliyan 1 nawa ne, biliyan nawa ne a cikin tiriliyan?
Ai kuma an Tunkari an so motoci masu amfani da gas.
Biliyan dubu. Yanzu za ka iya nuna mun kwara ɗaya a Abuja nan?
An Tunkari kiwon lafiya, an tunkari matsalar tsaro, ga bashi an baiwa ɗalibai ɓangaren ilimi. Duk me yasa ba a duba wannan da shi shugaban?
Za ka iya nuna, bari mu fara dalla dalla dukansu, sai mutum ɗaya a Najeriya ne yanzu ya nuna mota ɗaya kwara ɗaya akan hanyar Najeriya wadda take ɗaukar talakawa da gwamnatin tarayya ta ɗauko ta so da kuɗin tallafi. Kai ka ganta tsakani da Allah? Ka ganta?
Amma dai ka san ai da cire tallafi ya haɗe zai wa'annan abubuwa.
Ya haɗi yayi shekara guda kenan yayi.
Motoci masu shan masu gas.
Ka gansu?
Kai ba ka gani ba.
Kai ka gani?
To mu je batun kiwon lafiya.
A kiwon lafiya, a dawo kiwon lafiya. Muna nan da kai yanzu, akwai rahoto da ba ma wai tare Turai ta hidda, wasu ƙungiyoyi Oxfam sun hidda, nan cikin gida ma an hidda rahoton, saboda matsalar da ake samu na ƙwararru likitoci da suke tahiya Turai saboda babu kayan kiwon lafiya.
Ba albashi kuma.
Ba kuma ingantaccen albashi a ƙasa. To wa taimako aka yi kiwon lafiya kenan? Kaga zero.
Yanzu duk tun bayan da aka cire tallafin mai ba ga wasu kuɗi da aka intervention fund ba na subsidy da aka sa ɓangaren lafiya, kai ba ka gani ba?
To ni dai ban ga. In kai gani ka hudi mu, ko kuma a gina wani asibiti kwara ɗaya a ce wannan kuɗin tallafi ne, kwara ɗaya dan Allah, ko ina, kudu da yamma, gabas da yamma cikin ƙasar nan, ka hude shi. In akwai kuma, ina ƙalubalanta duk wani ɗan Najeriya ya zo ya ce ga wannan asibiti an gina shi da kuɗin tallafin mai, shekara guda da cirewa kenan. Sannan kuma maganar me kake cewa?
Akwai tsaro.
Maganar tsaro, ni a jihata ta Katsina, ni na san cewa jiya jiya ma an kai hari a ƙauyuka, ana ta koro mutane suna tasowa, an hana mu noma, an hana mu zama lafiya. Sannan kuma ana ɗiban mutane fiye da yadda ake ɗiban tumaki, dan ko tumaki ba za ka tara ka tasa mutum 100 ko sama da haka tura cikin daji ka je ka sa masu sasari ba. Abin da ake yi kenan. In kuma akwai tsaro, ina kalubalanta shi ma wannan, duk wanda yake ce mu ya ce mu akwai tsaro yanzu a wajen mu, ya zo ya hudi mu wannan tsakanin shi da Allah.
Yanzu da cire tallafin ba ga wani shirye-shirye da aka yi na musamman kan tsaro da kuɗaɗen?
To in dai akwai shi a hudi. Ai mu talakawa ne, mu ba mu ne abin nan ba. Gwamnati take da haƙƙin ta zo ta ce mana a fannin tsaro mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, wanda an gani. To kuma mu ba mu gani ba daga lokacin da ya hau mulki zuwa yanzu. Tsumbululuwar tsaron karuwa ta yi, lalacewa ta yi kwata-kwata. Yanzu baka isa ka tashi misali daga Maraba Kankara zuwa Katsina ka je ba, za a tare ka a ɗauke ka. Already akwai hanya an kashe ta ma daga Kankara zuwa Sheme can, ba za ka je daga Shinkahi ka je Zamfara ba. Cikin Zamfara yanzu baka isa ka je Dan Sadau ba. Kana cikin garin Sokoto ba za ka shiga gabashin Sokoto zuwa su Tangaza lahiya lau ba, ba ka isa ba. A nan jihar Kebbi haka abin yake. Neja ko gata nan ga ta jikin Abuja, kai har cikin garin Abuja an zo an ɗauki mutane. Ba ma cikin, ba cikin Abuja ba, wannan unguwar taku ta Katamfe. Ai daga nan Dutse, wannan unguwar makwautanku ba Dutse kenan ba, Dawaki. Dawaki ba a zo aka tasa mutane ba har shi ministan Abuja ya zo ya magana. Duka ai ba a yi wata 2 ko 3 da aka yi wannan abun ko?
To batun ilimi ba ga kuɗaɗe da aka zuba bayan cire tallafin mai a harkokin ilimi a Najeriya?
To ai muna nan da kai dai, shugabannin ƙungiyar malaman makaranta ta ASUU ta yajin aiki. In akwai tallafin, me yasa suka yajin aikin? Me aka yi? Ɗaya daga cikin bukatunsu banda kuɗin albashi da suke magana shine a inganta al'amuran jami'o'i. Amma me aka yi?
Samar da kayayyakin aiki.
Samar da kayan aiki ba a yi ba. Yanzu misali kana ka kawo magana bashin da aka ce za a riƙa baiwa tallafin ɗalibai, saboda ai da ya zo ya cire tallafin mai fa, sai zo sai ce wai gwamnatin tarayya ma ba za ta iya ci gaba da ɗaukar nauyin karatun, da haka aka ƙara kuɗin makaranta ga jami'o'i ga ɗalibai. Da aka ga cewa ɗaliban sun ce ba za su iya ba, kuma gaskiya ne, iyaye ba su da kuɗi, saboda duk an bi an tatse al'umma, ba kuɗin da za su ci abinci balle su biya kuɗin makarantar. Wannan rashin kuɗin makarantar ya sanya sai ya ƙirƙiro da wata sabuwar yaudara cewa za a baiwa ɗalibai Rancen kuɗi.
rancen kuɗi.
Daga lokacin da aka fara magana za a yi abin nan Ba da kokobo ba.
ba da rancen.
He wannan satin da ya wuce, wai cikin yanzu muka yi lissafi da kai tiriliyan 12, amma bashin albashin da ɗaunin karatun da aka baiwa ɗalibai shine wanda aka saki a jaridu, na gani an ce wai an kashe biliyan Biliyan Eh?
37 biliyan. Biliyan 37.
A'a, biliyan 1.7, biliyan 1.7 shine wai aka ce an yi disbursing. Sai ta wannan 37 ɗin da kake magana shine wanda za a ba da gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Dan girman Allah, dan girman Allah, dan girman Allah, mu yau kan mu adalci. Shin wannan yaudarar da me kama?
Kana ganin tun daga cire tallafin mai, duk tsare-tsaren da aka ce, misali in an ce an cire kuɗi kan kaza akwai corruption, akwai cin hanci da rashawa, za a zuba kan kaza, kamar da shi shugaba Tinubu tun da ya cire tallafin man, duk abubuwan da ya ce zai yi ba wanda ya yi, ba wanda ya tabbata.
Ba, ni dai ban gani ba, ni dai ban gani ba, ni a matsayina na kamar ban gani ba. In kuma wani ya gani, shi yasa na jeho tambayi. Ai masu kallon mu da sauraron mu suna ji suna gani. In akwai wanda ya ga inda aka gina asibiti da sunan kuɗin tallafin mai, ya daure haɗu don mu riƙa yin adalci wajen maganganun da In akwai wanda ya ga mota mai aiki da hasken rana ko lantarki ko kuma gas, ya daure ya hito ya haɗi mana kwara ɗaya ya ganta tana ɗaukar fasinja.
To ai mutane sun
In akwai wani ɗalibi da aka ɗauki kuɗi aka baiwa kafin wannan satin, a zo a haɗi mana shi. In kuma akwai wata jami'a da aka gyara da kuɗi, ko kuma wani faɗi wata firamare ko secondary school da aka zo aka ce ga an gina ta wannan ta kuɗin tallafin mai da aka ce a zo a haɗi. Abin da kawai aka yi muka tabbatar da cewa an yi shine an ƙara wa gwamnoni kuɗi don su ci gaba da wawura da sata da suke yi.
Allocation na gwamnoni. Dan dai su tunkari ƙalubale da matsaloli da ke cikin matakin jihohin koka.
A'a, ai dama can akwai kuɗin ana ba su, kuma sai aka zo aka ci gaba da ba su. Don haka sai suka maimakon da za a ɗauki saci ₦10, sai aka koma ana satar ₦50. Abin da ya faru kenan.
Amma ai ka san tun lokacin tsohon minista Sadiya Umar Farouq, in kayan tallafi ya zo, takan ce da jihar da ke ta APC da ke tafi ita za ta ɗauki duka wannan kayan tallafi ta damƙa ma jihohi, saboda jihohi su suka san jama'a su. Jiha kila tana da rijista na mafi mutane mafi buƙata masu ƙaramin ƙarfi. Da haka to shi shugaba Tinubu da wannan dabarai ya ƙara asusun jihohi yana ba su, ba gani ba dan su tunkari matsalar su ba a matakin jiha?
Shugaba Tinubu ya yi gwamnan jiha Lagos shekara 8, ya zo ya yi sanata. Da haka duk wani mataki na gwamnati ya san shi, ya iya shi, ya san yadda ake yi. Maganan minista Sadiya Farouq da kake magana a yanzu, ni da kai mun sani cewa tana can ana tatsatta, ana bibiyar ta akan irin wa'incan kalaman da ta yi na ƙarya wanda ba na gaskiya ba ne ba, na ɗaunin tallafi da take cewa ta ba da. Ana cewa yanzu ta kawo naira biliyan 37 na al'umma da ta kwasa. To in kuma ka ɗauki wannan maɗin, ƙaddara ma, ƙaddara ka ce yadda ta ce ɗin haka ne. Da aka da aka ɗauki kayan aka baiwa gwamnoni, ni da kai muna ƙasar nan lokacin da aka yi annobar corona, aka kulle mutane, aka ce an ba su kayan abincin.
Su gwamnoni su suka san talakawan.
Daga ƙarshe mai biyo baya? Da aka matsa mutane irin yadda aka matsa mutane a yanzu, da suka hita suka je dukkan rumbunan gwamnonin, bai aka yi? Ba kayan aka ɗauko ba? Wa'inda ba a fasa ɗin ba su ne wa'inda gwamnonin da suka yi amfani da shi wajen cin zaɓe, aka raba wa mutane matacce shinkafa da taliya, ana ba su a matsayin kayan zaɓe. Saboda dama an ƙirƙira wa mutane talauci da kuma jahilci, har ya kai mutum ma bai san yancin shi, bai san cewa wai a'a ya kamata ka bashi ₦10 ne ba. Sai ka zo ka je ka aje ta a gehe guda, sai ka zo ka je ka so shinkafar ₦2, sai ka bashi, sai ya zo yana yi maka godiya a matsayin ka taimake shi.
Saboda bai san yancin shi ba.
Bai san yancin shi ba, kuma bai san me haƙƙin shi ba. Dan wannan taliya da aka rarraba mutane ai cikin kuɗin su ne da.
Amma yanzu me yasa a Haji Kamal duk wanda ya tashi magana sai ce Tinubu, Tinubu, Tinubu? Ga Tinubu kuma ya rarraba abubuwa bila adadin wanda suka kai ga matakin jihohi da ya kamata su tunkari. Ba wannan ya kamata kowa ya kira sunan gwamnan jihar shi bai ce ya cuce shi madadin ka ce shugaban
Shi sarki, hurumin gwamna daban, hurumin shugaban ƙasa daban. Saboda a tsarin yadda muke federaliya muke, akwai central policy wanda idan aka yi shi ya shahi kowa.
Tsarin bai ɗaya na ƙasa.
A tsarin tarayya.
Ai shi
Ai kowace jiha tana da nata tsarin wanda akwai iyaka da gwamnatin tarayya da tsarin mulki da hurumi da aka ba kowace jiha.
Iya huruminta.
Yanzu misali, ka ɗauki gwamnatin tarayya, abin da yasa ake ta magana ta, duk wani haraji da za a kirkira irin su VAT, su waye su waye, ai daga gwamnatin tarayya ake kirkira shi. Da ya zo Bayan Buhari ya kakkara, an yi mai magana cewa kuskure ne, zai uzurawa mutane, zai uzurawa talaka. Da ya zo Tinubu sai ya kara. In bacin da aka yi ca a da, duk in ka je ma har wani transfer charge aka kirkiro, mutane suka ce ba su yadda ba. To yanzu inda matsalar take, in ka kalli dalilin da ya sanya ake zagin shi shugaba Tinubu shine ba wai zagi ne na cin huska ba, a'a, zagi ne na Ganin laifi na policy implementation ko kuma Tsare-tsare.
ganin laifi. tsare-tsaren gwamnatin shi.
Yanzu sanda shugaba Buhari ya zo, abu ɗaya sai mutane suka yi ta abin nan cewa yanzu ya dukkanin asusun gwamnatin tarayya an haɗa shi a wuri guda, aka ce ana yin TSA. To akwai abin da ake cewa receiving agent ko collecting agent, wanda shine kamfani Remita. Remita nawa kamfanin shugaba Tinubu ne fa. Alpha Beta ke managing din shi, kuma ƙarƙashin Tinubu shine kamfanin Tinubu ne. To yanzu Remita, tun a lokacin nan tsohon shugaban majalisar dattawa, Sanata Bukola Saraki, ya ce ba a taɓa yin irin wannan ba a ko'ina a duniya, a ce kamfani ɗaya zai riƙa ansa harajin ƙasa gaba ɗaya, sannan kuma a ciki za a bashi kamasho. Kamashin da ake bashi tun a lokacin wa Bukola ya faɗi, yana na a cikin abin na jaridu, cewa shi kamfanin ɗaya duk kowace rana yana samun naira biliyan 25.
Da na ladashi.
Ladashi ɗigo 5 na abin da ake samu in ka hada da kamfanin mai. So in ka kalla wannan kamfanin Remita shi kadai, duk ɗan Najeriya yana bashi kuɗi, kuma kamfanin Tinubu ne. Dole ka sai fiye wata, dole ka sai Panadol, dole ka biya kuɗin makaranta, dole ka shiga mota, saboda ko da baka da mota ya zaka hau mota, shi mai mota zai sai mai, ko ka hau a caɓa. So duk inda ka bullo sai ka ɗauki kuɗi ka bashi. Amma kuma me zai yi da kuɗin nan ne don girman Allah? Naira biliyan, kaddara ma ba su ƙaru ba ko kenan, naira biliyan 25 kullum.
Yanzu dai tsare-tsaren gwamnatin shugaba Tinubu na kamar yadda kace central policy ko tsari na ƙasa baki ɗaya da ya kawo, shi har gitsa ƙasa, shi yasa gwamnoni, wato 'yan ƙasa, ba ma su ganin laifin gwamnonin jihohi, sai a ɗauki laifin baki ɗaya ɗora mashi.
To ai gaskiya ne, su gwamnoni ka ai suna da laihinsu dama in na sama abin da ya shi na ƙasa zai yi.
Su an ba su ba da shi.
Na ba su badawa, wawurewa suke yi, ba su badawa, ba abin da suke yi.
Yanzu ba mu ga tirela 20 da aka raba ta shinkafa, kai daga Katsina ka hito, ba ga gwamnan ku ya raba wannan shinkafa ba?
A'a, ni dai na Katsina mu na ganta an ɗauka an nuna ta a cikin kasuwa, saboda da aka tashi a kasuwa, me ya kai shinkafar tallafi runhunan kasuwa?
Shirin Afirka Gari Yawa ne ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja, inda muke tattauna da Kamal Nasir, mai sharhi a kan al'amuran kullum, akan wasu muhimman al'amura da ke faruwa a nan gidan Najeriya. Kafin shirin ci gaba, ku dakace mu.